Shi mai girma gwamna Abba Gida Gida ma ga inda zai yi da wannan shari'a. Duk la'antar Ganduje da iyi, yau gashi ya zo zai zama yaron Ganduje, ya zama a gaban Ganduje. To kaga siyasa shi ta ake cewa ba ta da tabbataccen mutum mukiyi, ba ta da masoyi. Kaga yanzu buƙata ce ta kawo shi wajen Ganduje, buƙata ce ta kawo shi, ba buƙatar talakawan Kano ba ne, ba buƙatar kowa ba ne, buƙatar kansa ne don ya zama gwamna.
Tsokacin Abdulmajid Mustapha Ɗan Bilki Kwamanda kenan game da sauya shekara Abba Kabir Yusuf Gida Gida zuwa ɓangaren jam'iyyar APC da ma haɗa kai da jigajigan jam'iyyar irin su Abdullahi Ganduje da suke da mummunar adawa da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda Abdulmajid Mustapha Ɗan Bilki Kwamandan ya bayyana hakan a matsayin gagarumin cin amana da ake zargin gwamnan da shi.
Kai shi ƙara, ana zargin ya ci amana, ana zargin da shi da wani amininsa wannan ike Adamawa duk sun ci amana ta mutanen Kano. To ma ga muna jiran shi mai girma gwamna Abba Gida Gida ma ga inda zai yi da wannan shari'a. Duk la'antar Ganduje da iyi, yau gashi ya zo zai zama yaron Ganduje, ya zama a gaban Ganduje. To kaga siyasa shi ta ake cewa ba ta da tabbataccen mutum mukiyi, ba ta da masoyi. Kaga yanzu buƙata ce ta kawo shi wajen Ganduje, buƙata ce ta kawo shi, ba buƙatar talakawan Kano ba ne, ba buƙatar kowa ba ne, buƙatar kansa ne don ya zama gwamna. Amma uwa inda na ce siyasa ta sha giyar burkutu irin giyar dawon nan a jihar Kano, ba yanzu za ka yi mata fassara ba. Kuma uwa inda na ce kallo zai koma sama, uwa inda shaho ya ɗau giwa, mutane za su sha mamaki. Wannan fassarar sai gaba zan fassara mutane, amma babu wannan ya isa ya kawo alƙiblar siyasar Kano a yanzu. Ƙarya ne, babu shi. Duk lissafin siyasar ka, wallahi lissafin ya riga ya lalace.
An ce wai duk yunkurin da Sanata Barau yake yi na takarar APC ta ce ba za ta ba wa gwamna takara kai tsaye ba. Kana tunanin cewar har yanzu kuna sa ran nan gaba za ku zo ku karɓi takarar gwamnan kenan?
Wannan zancen banza ne, zancen wofi da yake fitowa daga shugabanni na banza. Magana cewa wai za a yi firamare. To firamare yanzu a wannan an bashi kashi 50, kashi 51, an ba mu kashi 49. Ka sani kuma mutanenmu zai iya sayan su domin ba su da aƙida. Zai iya sayan delegate ɗin da kuɗi. Delegate da waɗannan marasa tsoron Allah, marasa mutunci, waɗannan delegate ɗin wannan ba sa kunyar su shigar da jama'iyya cikin wahala. Duk wahalar da muke sha ba a zaɓen mutanen kirki, duk waɗannan azzaluman delegate ɗin ne. Don haka zai iya siya, zancen banza ne. Ni ina kira da mai girma Excellency kada ma ya shiga wani maganar takara, Barau Jibrin.
Kamar ya kai ya shiga?
A to ana san abin da zai faru. Ai ba yau nake siyasa ba. Ina fa da ƙwarewa, ina da gogewa a siyasa tun daga 1978, Alhaji, ni ba yaro ba ne. Kuma duk inda zan wa siyasa fassara sai ta zama haka da yadda Allah subhanahu wataala, domin ni idan na tashi bayan siyasar nake dibanta al'amarin Ubangiji ya fahimtar da ni gaskiya, i bani ikon faɗar gaskiya, i fahimtar ni ƙarya, i bani ikon guje masa. Wannan duk waɗannan 'yan siyasa ba sa yin haka. Amma ni na tabbata da yadda Allah subhanahu wata'ala ina kusa da Allah, Allah ina tare da ni, ni kuma ina tare da Ubangiji. Shi yasa siyasa ta ba irin tasu bace, babu hauma hauma, babu shirme, babu kuma jahilci a cikin siyasa ta.
Amma ba za su ga kamar ko karaya ce za ka ce
Ba magana karaya ba ne. Abin da nake so kawai yanzu, burina ina zuciyata, Barau ya sake zama sanata, sannan kuma a yi masa alƙawarin watan DSP ɗinsa ko a yi masa alƙawarin wani mukami. Amma Barau, ina tabbatar maka, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, mutanen da suke son su ga tsirarin siyasar Barau, har abada abadi na ƙarya suke, ba za su gani ba, daga kan manya har zuwa kan yara. Kuma haɗin kan da suke da shi na banza ne, ba za su cutar da Barau ba. Ubangiji ya ce da Barau ya zama, ya ce da Barau, kuma babu wannan ya isa a cikin APC iga bayan Barau. Amma abin da nake so ni kullum, abin da nake buƙata, ra'ayi irin na Barau, gudunmawa, taimako, mutumin kirki, mutumin arziki, ya ɗaukaka addini, ya ɗaukaka boko, ya ɗaukaka arabiya, Ya zo ya tabbatar da mutane sun daina zaman banza. Yanzu irin wannan abin da ya faru, kusan duk local government fa wajen mutum dubu nawa nawa, duk local government 20,000 20,000 ake ba su, sannan kuma akwai wanda za a ba 100,000 100. To irin wannan siyasa ta Barau ita muke so a duniya.
To baka ga ko wannan ba yana alamta cewar har yanzu gwiwar shi Sanata Barau ɗin ba ta sanyi ba, tunda ba iya yankinsa na arewacin Kano ya ware zai yi wa wannan tagomashin ba, ƙananan hukumomi 44 da ke
Wallahi baran gaya ma, ko da takarar gona ko ba takarar gona, Barau Jibrin mutum ne shi mai tausayin al'ummar jihar Kano, mutum ne shi wannan bai da kabilanci, mutum ne shi Allah ya wadata shi, ya wadata al'ummarsa, mutum ne Allah ya ba shi dama yake amfani da damar don ya kuɓutar da al'ummarsa daga cikin halin kaka na kayi. Don haka Barau Jibrin muna tare da shi. Ni Kwamanda Barau, ko da mukami ko ba mukami, ina tare da Barau, kuma zan karɓi umarnin Barau a matsayinsa na jagora na, a matsayin wannan na ba amanar siyasa ta, a matsayinsa na wannan nake ganin cewa ba mai kyautata wa mutanen jihar Kano irinsa. Don haka ko da mukami ko ba mukami zan bi shi. Amma mutanen da suke cewa sai yayi bi babu, ai akwai 'yan siyasar da suka ce sai yayi bi babu a can baya, amma saboda Allah ba babansu ba ne, ubangijin na kowa ne, na wannan iya da shi ne, ya zo ya zama mai mukami na biyar. Haka wani gaffalalle ma a Kano ta Kudu na je shi ina cewa wai sa'ansa ne a siyasa, banda wawa jaki, ka wayi gari ka ce wai kai Barau sa'anka ne a siyasa ko kuma ka fi ƙarfin Barau. In ban da shashanci, kai da ko ciyaman na local government baka taɓa riƙewa ba, hatta kansila zababbe baka taɓa riƙewa ba, amma saboda sakarci ka fito kana shirme, kana hauka, jahilin siyasa wanda bai san abin da yake ba, ka zo kana cewa wai da kai da Barau ɗaya ne. Akwai wannan isa ya ce da shi da Barau ɗaya ne a jihar nan ta Kano? Wallahi ƙarya ne, babu. Da waɗanda suka samu mukamin na da da na yanzu duk babu. Muna tare da Barau, kuma Barau duk abin da ice mun yarda da shi, kuma duk abin da maslaha ta zo da shi, abin da Bola Tinubu ya zo da shi ya faɗa Barau, mun yarda da shi, kuma za mu bi, za mu biyayya, ba za mu tada hankali ba. Amma ka sani, shi kansa Abba kullum ina faɗa, idan Barau bai ce mu yi shi ba, ba za mu yi shi ba, kuma zai gamu da ƙalubale, domin ni kaɗai da tawagata zan iya tada hankalin Abba a cikin jam'iyyar APC, domin na san abin da yake faruwa a gwamnatin, na san abin da yake faruwa, na san abin da ya faru baya, na san kuma abin da ya faru.
Waiwai batu na wannan dai tsaro da kake magana a kai. A baya bayan nan sai al'umma suke ta mamakin yadda aka ji kana ƙoƙarin sanya ko kuma kare manufar ƙaramin ministan al'amuran tsaro, wanda a baya an ji irin turmin danyar da kuka yi ta fafatawa tsakanin kai da shi a sakamakon irin yanayin yadda ka ce yana tafiyar da aikinsa, wanda har ma sai da ka nemi shugaban ƙasa akan ya sauya shi daga kan wannan kujera. Ya aka yi aka a ragaya?
Gaskiya ne. To ka san shi ɗan adam ko da wane lokaci, dattijon arziki, mutumin kirki, ya yi magana biyu. Idan ka faɗi magana ya zama ka yi bincike akwai kuskure, to ka fito ka faɗa al'umma maganar da na yi, na yi kuskure. Wa inda Imamu na Malik, wani lokaci wani balaraban jazirar Arab da izo mishi ya masa tambaya, Imamu na Malik ya bashi amsa, kuma a ranar ya tashi ya koma. Washe gari an koma gida, sai ɗalibinsa ya ce, "Malam, fatawar da ka bayar ba daidai take ba, kaza kaza shine daidai." Da gari ya waye sai Imamu na Malik ya ce, "Ina bawan Allah nan da ya zo daga jazirar Arab, fatawar da na bashi ba daidai take ba?" Aka ce ai ya tafi. To kuma kaga zai je i tabbatar cewa Imamu na Malik ne ya bashi wannan fatawar. To kuma wasu kuma idan suka zo, tunda an gyara fatawar, za su ce su ma daga bakin Imamu na Malik suka ji. To shi yasa zaka ga duk abin da zaka yi dole ne ka tsaya ka yi adalci. Duk na zarge shi akan wannan, amma na yi bincike, na tabbata Matawalle mutum ne wannan yake da nazari da yawa, mutum ne kuma da kurarsa ta yi kuka, saboda galibin mutane suna jin watan Matawalle idan aka yi wasa zai sake dawowa.
Saboda zai sake dawowa gwamnan Zamfara.
Tunda wa'adi ɗaya yake nan.
Tunda wa'adi ɗaya yayi. Kuma Matawalle mutumin kirki ne. Matawalle bayan mun gama wannan da shi, na gane cewa eh, Matawalle ba ma kuma shi na sadu da shi ba, mutanen Zamfara da yawa suke cewa wallahi kwamanda, galibi kana watan zargin Matawalle da wasu abubuwa, amma ba haka ba ne. Na ce mai isa? Suka ce mu dai mu ne 'yan Zamfara, saboda mu yanzu ƙwara gwamnatin Matawalle ta baya da wannan gwamnatin, domin wannan gwamnatin babu tsaro, kuma wannan gwamnatin duk abin da za ta gaya mana ba ta gaya mana gaskiya. Amma gwamnatin Matawalle mun samu tsaro, mun samu kwanciyar hankali a ƙarƙashin gwamnatin Matawalle. Shi yasa muke cewa da Matawalle ya dawo, ya dawo, ya zo ya cika shekara hudunsa. Muna tare da shi, mun maƙalƙale masa, mun yadda da amanarsa, mun yadda mutumin kirki ne, mun yadda mutumin arziki ne. Don haka shi ɗan uwa ne da za mu gudu tare mu tsira tare, ɗan uwa ne da muke da buƙatarsa a wannan lokaci, saboda mu muna da buƙatar zaman lafiya a Zamfara, kuma a ƙarƙashinsa mun samu zaman lafiya, amma a wannan gwamnatin ba ma samun zaman lafiya. Wannan shi isa kaga cewa muka fahimtar da kai Matawalle ya kamata duk abin da ake yi Arewa Media Group ta ba shi haɗin kai.
Amma wayanda suke maganan nan 'yan jam'iyyarsa ne ta APC, ba wai al'ummar da ba ruwansu da harkar siyasa ba ko?
In to ai ka san ita siyasa, kowanne al'umma yanzu duk gidan da ka sani akwai siyasa a cikin gida, ko a APC, ko a PDP, ko a AD, ko a ACN, ko a ko'ina da ko'ina, ka san akwai siyasa saboda lokacin ta ne. Saboda 'yan Zamfara ka san mutane ne da suka san siyasa, mutane ne kuma wayayyu, mutane ne da suke ganin cewa idan suka bi Matawalle, tabbas Matawalle jarumi ne, kuma Matawalle baya gudu, baya ja da baya, kuma baya yaudarar su. Ka san shi haka yake, watan kamar inda ka san haɓe, watan Bakano, inda ka san Bakano haka yake, komai nasa a fili yake.
Babu ƙumbiya ƙumbiya.
Babu ƙumbiya ƙumbiya. Dalilin kenan da 'yan Zamfara suka ce sun gane cewa yanzu ba za su bi kowa ba in ba Matawalle ba.
Duk da kasancewar su ne suka kada shi a bayan fa.
Duk da haka su suka kada shi, to amma kuma ai dama haka ne ake cewa, watan naka sai naka, ranar kuma menene?
Wanka.
Ranar wanka ba a ɓoye cibiya. To shi yasa suka ga cewa Matawallen nan da sun kore shi, uwa inda lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya gwamnati aka kori Kwankwaso, sannan kuma su mutane suka ringa Kwankwaso dawo dawo, ya dawo kuma ya zama alkhairi ga mutane. To don haka yanzu ma mutanen Zamfara suna cewa Matawalle dawo dawo dawo, ka zo kai mana gwamnati 2027. Kaga zaɓin su ne, ba zaɓin wasu ba, tunda 'yan Zamfara ne sun yarda da shi, sun yarda mai amana ne, sun yarda zai kare musu mutunci, sun yarda ɗan siyasa ne mai karisma, sun yarda ɗan siyasa ne ba matsoraci ba, sun yarda ɗan siyasa ne ba maciyin amana ba, sun yarda ɗan siyasa ne wannan hannunsa yake a buɗe, sun yarda ɗan siyasa ne da a lokacin da yake gwamnatin ba su fahimce shi ba, amma yanzu sun fahimce shi saboda ba shi. To don haka ina tabbatar maka mutanen Zamfara suna tare da Matawalle, 'yan siyasar Zamfara suna nan tare da Matawalle. Kuma a ciki yanzu in ka ga irin haɗin kan da suke bashi da 'yan APC da 'yan PDP, abin wallahi abin zai baka mamaki. Idan ka je yanda ka san cinye shi, suna baba ya dawo, baba ya dawo, Matawalle ya dawo, Matawalle ya dawo. Don haka ka zo ka karɓi jihar Zamfara, kai muke so, kai za mu bi da sauransu, kai ne alƙiblar Zamfara, kai ne kuma wanda za ka kawo mana ci gaba a Zamfara, kai ne wanda za ka yaye mana baƙin ciki a Zamfara, kai ne wanda za ka dibanci al'amuran Zamfarawa, kai ne za ka dibanci watan ka fitar da mu halin da muke ciki na rashin tsaro a yanzu, sannan ka zo ka wadata mu da magani a asibiti, ka wadata mu da ruwan sha, ka wadata mu da zaman lafiya, sannan ka wadata 'ya'yanmu da ilimi. Shi yasa suke cewa Matawalle dawo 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 dawo.
Wai ba shigo shigo kuma ba zurfi suke mabba idan aka la'akari da yadda a wancan lokaci suka ga cewar akwai matsaloli da suka yi ta fuskanta zamanin da ludayinsa na kan dawo a jihar Zamfara.
Kai ma daga ciki kana cikin waɗanda kuka ringa yaɗa an gizon shi mai gwamna mai ci a yanzu.
Gaskiya ne, amma yanzu ba zan yaɗa gizon gwamna mai ci ba, saboda ba don wani abu ba, mutum ne wanda ba shi da alƙibla. Wannan shine magana. Shi yasa Zamfara ma suka ce mulkinsa ya ishe su. Ba shi da alƙibla Dauda.
Kamar yaya rashin alƙibla?
Ba shi da alƙibla Dauda Dare. Saboda na farko dai baya jin shawara al'umma, sannan na biyu ma ai baya ma zama a Najeriya ma gabaki ɗaya. Wannan shi yasa kaga dole mutanen Zamfara su nemi canji, saboda dole mutanen Zamfara su yarda da cewa Matawalle ya fi Dauda Dare inganci a gare su. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma ana cewa ina aiki a cikin Zamfara, ina aiki a cikin capital ɗin Zamfara ne kawai, amma baya bin sauran ƙauyuka local government 13, tunda suna da local government 14. An ce saboda shi ɗan cikin Gusau ne, a Gusau yake komai, kuma ba a Gusau aka zaɓe shi ba. Shi yasa kaga suna cewa mai girma ministan tsaro Matawalle zo ya kawo musu gudunmawa, saboda ana nuna musu bambanci, ana nuna musu ƙabilanci, kuma Matawalle bai da ƙabilanci. Shi yasa mutanen watan Zamfara wallahi sun gaji da wannan mulkin na PDP, saboda sun ɗauka cewa da za su samu canjin da suke buƙata. Yanzu tun da ka ji mutum sun zo, manyansu da yaransu, mazansu da mata, suna Matawalle dawo, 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 ai ka san gishiri ya ishi kan kaza.
Amma Kwamanda, idan ka faɗa ka ana fita raɗe raɗin cewar shi kansa Dauda Dare ɗin da yake da shiga jam'iyyar APC. Ba ka gani ba ƙalubale ne ga shi Matawalle idan shi Dare ya shiga jam'iyyar APC ba lallai ya samu waccan kujera da yake hasashe ba?
Ai ba ma fatan ma, mutanen Zamfara ba sa fatan in shigo jam'iyyar APC, saboda abin da yasa wannan guguwar ta Matawalle da take tashi a jihar Zamfara, ina tabbatar maka mutane ba za su so Dauda Lawan ya shigo jam'iyyar APC ba, saboda ba don wani abu ba, kaga su suna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo musu gudunmawa. Don haka babu dalili Dauda Dare ya zauna a cikin PDP sa, kada ije ko ina.
Ba kwa son ƙaruwar?
Ba ai ƙaruwar Dauda Dare ba ƙaruwa ba ce, asara ce ga mutanen Zamfara. Don haka ba ma fata ije ya zauna a jam'iyyarsa ta PDP. Amma ina gaya maka gaskiya, Matawalle ya riga ya samu karɓuwa a wajen mutanen Zamfara. Matawalle ya samu amincin tsofaffi, ya samu amincin yara, ya samu amincin maza, ya samu amincin watan tsofaffi, ya samu amincin matasa, mata da maza. Shi isa 2027 zai komo ya zama gwamnan Zamfara, kuma gwamna mai kirki, gwamna mai mutunci, wanda zai kawo musu tsaro da zaman lafiya.
Wai sai ya ajiye wancan mukamin, ko da misali shugaban ƙasar zai ƙara tafiya da shi idan ya ƙara samun dama ya taho ya nemi kujerar gwamna kenan?
To ai kujerar gwamnan ta fi ma'ana a gare shi, saboda mutanen su halin da suke ciki. Idan ya zo zai yi ƙoƙarin idan halin da suke ciki sun fita na matsatsi, na rashin tsaro, na zulumi, na rashin watan kyautata musu, na rashin imani, na rashin kirki a ƙarƙashin mulkin PDP.
To amma ya zai yi da wancan takun saƙa da a baya aka ringa samu tsakaninsa da wasu ƙusoshin jam'iyyar APC da ke wannan jiha, irin su waɗanda sanata, irin su ƙusoshin siyasar wannan jiha ne?
Ƙusoshin siyasar jiha ai dole su zama suna tare da shi, irin su Kabiru Marafa, irin su Abdulaziz Yari da sauransu. Sun zama suna tare da shi, babu wani rigima tsakaninsu.
An warware kenan?
An warware da komai da komai. Shi yasa mutanen Zamfara ci gaban al'umma su suke yi, kuma sun yarda cewa ɗan ci gaban al'umma ne, mutumin kirki ne, mai mutunci ne. Don haka sun yarda 100% shi za su yi. Don haka tunda sun yarda, to ka sani dama talakawa ai su suke yanke a kansu hukunci da kuma iyayen jama'iyya. To yanzu duk sun yarda cewa shi Matawalle sun yarda da shi, sun yarda ya zo ya tsaya takara, ya zo ya ci gwamna domin ya kori PDP da take gana musu azaba ta rashin tsaro a yanzu.
Masu sauraro, shiri na musamman ne ke zuwar muku daga kafar yaɗa labarai ta Express Radio da Guarantee Radio, sai Hikima Radio da Rahama Radio, da a wannan lokaci muke tattaunawa da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda. Wanda a kashin farko kun ji irin taza da tsifa da Kwamanda ya dangane da Daidaito da aka ce an samu tsakanin wannan ƙasa ta.